Magana akan aure. Dama ya ce shay'un min masailin nikah, wani abu kenan, ya bar abubuwa da yawa, wani abu ya ci, to ya faɗa abin da ya sawwaƙa daga gare shi, ya rage namu kuma mu ji koma makaranta. Abu na biyu shine yau za mu shiga saki. Saki halal ne, ya halatta ka saki matarka idan sakin ya zama shine ƙarshen hanya. In dai akwai wata hanya komai rauninta wacce za ta warware wannan matsalar, to ita ake bi. Ba kawai don matarka ta ɓata ma rai, je ki gidanku. Don matarka ta ɓata ma rai, na sake ki. Don matarka ta gaggaya ma magana, je ki gida, na sake ki. Don matarka ta ji muryar mace a wayarka kana magana da ita, ko da bata san wace ce ba, ta ƙwace wayar ta fasa, ta ce na sake ki, tafi gida. An gane ko? Wannan ba ƙaramin ganganci ba ne, ƙaramin ganganci ba ne. Shi sa saki yayi yawa. Da yawa mutane in an yi maganar aure, ana maganar aure, abinda suke kalla, kallon aure suke kamar rago ne da tinkiya, ko kuma ɗan akuya ne da akuya. Baya kallon a matsayinsa na mutum, a matsayinta na mutum ita ma. An fahimta ko? Baya kallonta a matsayin in ƙanwarsa ce, ko in uwarsa ce, ko in yayarsa ce, ko an gane ko? Baya kallon haka. Kawai abin da yake kalla, ya fi kallon mas'alarsa, maslaharsa ita ya fi kalla. To sakin aure a musulunci ya halatta a yi, amma yaya ake yi? Babu mutumin da zai gyara ma gidanka. Babanta ba zai iya gyara ma gidanka ba, babarta ba za ta iya gyara ma gidanka ba, babarka ba za ta iya gyara ma gidanka ba, babanka ba zai iya gyara ma gidanka ba. Kai ne za ka gyara. Shine abin da mutum yana yin aure zai fara tunani. Abu na uku, lalle ka gane sirri wani abu ne wanda za ka riƙe. Duk wanda zai ɗaga matarsa ya ce bari ya zazzage ta, ko da mahaifiyarka ce, idan babanka zai zazzage ma ita, sai ka ji ba ta da kirki. Ita ma mahaifiyar wata idan ta ɗaga ma baban, wani za ka shi bai da kirki. Amma a haka ake zama, domin me? Wannan ɗacin da shi magidanci zai ji a zuciyarsa lokacin da matarsa take ɓata masa, wata daraja ce ta musamman da Allah yake bashi, da kuma wato lada na musamman, saboda ibada ne. Duk abin da aka ce ibada, to in an yi shi ko za a samu lada a ciki. An fahimta ko? Kullum ina faɗa, ba mu da inda muke kwaikwayo ko muke koyi sama da gidan manzan Allah. Gidan Annabi ba mu taɓa karanta wani abu wanda wata a cikin matarsa ya zage ta ba, ba a taɓa yi ba. Ba a taɓa jin Annabi ya daki wata daga cikin matansa ba, ba a taɓa ji ba. To yaya za ka yi kai kwaikwayo? Kwaikwayon ba zai yiwu ba sai an yi haƙuri da juriya. Illa dai kawai duk lokacin da za ka auri mace, ka tabbatar tana son ka, ka tabbatar tana son ka. In tana son ka, to ko da wani abu ya zo ya girma, za ka iya rarrashin ta rarrasu. An fahimta ko? Amma aka rasa so, to ai an gama mai wahala, an samu a masifa. An gane ko? Allah ya kiyaye. Saboda haka idan mas'ala ta taso tsakaninka da matarka, to hanyar da ake fara bi, ƙwaƙwalwarka ake so ta yi aiki. Yaya zan yi da ita? Ka bi nan, ka bi nan, ko abokinka ko wani naka kar ka gaya masa. Ka bi hanyoyi da Allah ya baka basira da hange, ka ga yaya za ka yi ka seta wannan layin. Idan ka gaza, to na biyu wanda za ka fara samu shine mahaifinka. Idan ka gaya mahaifinka, Wato wani abu ne ke taso min kaza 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 kaza. Kana fara gaya masa abin da baka ƙarasa ba ma zai sani, zai gane, saboda wannan mas'alar da kake ciki ya yi ta watakil har ya shige ta. Saboda haka da ka fara gaya masa zai murmushi, ya ce kai ba haka za ka yi ba, kaza za ka yi. Idan ka je kai bai ba, sake dawo ka gaya mara, yarinyar nan fa bata daina abin nan ba. Wataƙil ya tashi takanas ta Kano ya je ya same shi ta. Wataƙil za ta ga girmansa, za ta ga ƙimarsa da darajarsa a matsayinsa na babanka, wanda in ya ga dama ya ce tafi, ta tafi. Zai zo ya mata faɗa, ya mata ‘yan nasihu, ya gama ya tafi. Idan abin ya gagara, to shi da kansa zai nemi babanta, zai gaya masa gashi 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 gashi, ya kamata ka nemi yarinyar nan ka je ka mata faɗa. Zai ce to shikenan, ba matsala. Zai je ya zauna da ita, ya mata faɗa, ya mata faɗa, bata daina ba. Aka sake gaya ba, bata daina ba. To sai iyayen da waliyansa da waliyanta sai a zo a zauna da shi da ita, a zo a zauna gaba ɗaya. Wai me masalan ne? Ke faɗi. In ta gama, kin gama? Eh. To kai mu ƙara jin magana ki. To ke faɗi, kai faɗi. Idan ya gama, to in aka yi wannan aka gama ba ta daina ba, to in ka dawo wajen baban ka ce kaji kaji yau kuma abin da ta tsoro da shi, sai to sai kai ta haƙuri. In ya ce da kai to sai kai ta haƙuri, to ya sakan ma fa linzami. Eh, sakan ma linzami yayi. To ita da abin da za a gaya mata taki ba ta ji, sai haƙuri, sai haƙuri. Haka ake ta yi fama da shi. Kuma ba za ka ce da babanka zan sake ta ba. A in ka zo ka ce baba ni fa zan sake ta, zai ce ka yi haƙuri. Ko zai ce sake ta? Zai ce ka yi haƙuri. Amma an ka zo ka ce ka kore ta, kana korarta ka ƙi gaya masa, ai za su zo su same shi. Su ma kafin su zuwa su ce eh gaskiya ba ta da kirki. To daga baya ya ce baban yana da ikon da zai ce ta koma ɗakinta. Duk da yayi yanzu ban san iyayen yanzu ba. Da iyayen da idan an zo an same su sukan iya cewa to ta koma ɗakinta kafin fa uban ɗan mijin ma ya zo ce ta koma ɗakinta. To amma na yanzu za su ce a bari ɗan ya dawo. To in ya dawo ya shiga ɗaki da shi, sai to uyayen wane ni za ka ji ya ce to ni dai ba zan ce ka saki matarka ba, ni dai ba zan ce ka saki matarka ba, saboda haka abin da zan gaya ma kawai ka yi haƙuri. Shikenan. In ka ga ce to baba ka yi haƙuri, ya kamata in ba ta saki ɗaya, idan zai zama mata wa'azi ta gyara to shikenan. Ba zai ce da kai eh ba ko a'a, sai dai ce to Allah ya sauƙi, Allah ya sauƙi, wai dan kar a ce dai kai ai. Amma akwai uban da kai tsaye in ya gaje ce kai sake ta. An gane ko? To ba su da yawa. To saboda haka wannan shine hanyoyin da ake bi kafin a yi saki, sai an je la haula wala quwwata. Amma wani yana nan da wani abu ya same shi da shi da matarsa, yana da wani tight friend, sai ya kira shi yana gaya masa, yana cikin gaya, kana cikin gaya masa baka san cewa shi tun tuni dama san ta yake ba, Allah ne kawai ya baka, ko ba haka bane? Kuma in ya shiga gidanka yanayin yadda take yi da wasu abubuwa burge shi take, sai wallahi karka yadda, wallahi wallahi karka yadda, ai ni ne kai da tuni na yi kaza, kana yi kuma sai ka zo kai ga ya dawo ƙofar gidansu, wai ai yau fa na je gidansu wancan ɗin nan fa, na kai wa yaran nan, wai yaranka na kai musu wannan wani abu. Ƙarya yake ba, ƙarya yake. Daga nan sai ka ji ya ce wai ta ce wai sai ni. Eh to sai ka aure ta, ai ba wani abu, sai ka aure ta. Bismillahir rahmanir rahim. Wa amma talaqu, amma sakin aure, fa huwa ma'khuzun min qawlika, abin cirowa ne daga faɗinka. A talaqtun naqata, na saki taguwa, fantalaqat, ta tafi. Iza arsalatha min iqalin aw qaidin, idan aka sake ta daga ɗauri ko da baibayi, to me za ta yi? Me za ta yi?
Idan dabba aka ɗaure ta, tana ɗaure, ko kuma aka sa mata dabaibayi, sai aka sake ta, me za ta yi? Tafiya za ta yi. To wannan shine ake nufi da saki, wato ɗalaq. Fa kullu zati zaujin, dukkan ma'abocin miji, mufaqatun inda zawjiha, dukkan ma'abociyar wato miji abar ɗaurewa ce a gurin mijinta. Fa iza faraqaha, idan ya rabu da ita, atlaqaha, ya sake ta, min wasaqihi, daga ɗaurinsa, shikenan sai ta tafi. An gane ko? Wa talaqu lughatan, abin da ake nufi da talaqu a lugar Larabci, al-inqita'i wa zahabi, shine yankewa da tafiya. Wasdilahan, a shari'a ta fiqhu, hallul isma al-munaqidati, shine wato wannan kariyar da take da ita wacce aka ƙulla bainar zaujaini, tsakanin wato ma'aurata guda biyu, ya je a zama an datse ta. Wa hadha amrun, wannan wani lamari ne, ja'alahu Allah ta'ala bi aidil azwaji, wanda Allah ya sanya shi a hannun mazaje. Shi saki ba wani lamari ne wanda Allah ya sanya shi a hannun mazaje. Ana cewa zawarawa sun yawa ko? Akwai su da yawa ko? Ba unguwar da ba zawarawa, haka ne? Da Allah ka kaddara a ce sakin ba a hannun maza yake ba, a hannun mata yake, da ba wanda ba za a saka ba. Dan yanzu yanzu na za ka ɓata mata rai, za ta sake ka. In an jima kuma ta yi da na sani, to ka yi haƙuri, na dawo da kai. Ko ba haka ba ne? Na ka yi haƙuri, kawai haɗa kayanka kake, ba ke sake ne ba, ka yi haƙuri. Haka aka ce ma, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, dan Allah dan Annabi kar ka tafi, wallahi na dawo da kai. Ko ba haka ba ne? Na dawo da kai. To sai Allah ya ce a'a, wannan abun Allah ya sanya shi a hannun maza. Saboda haka mazan akwai masu tunani wanda lokaci guda ba za a yi saki ba, sai an yi nazari, an yi tunani. An gane ko? Duna zaujat shine kuma bayan mata. Wa huwa ala qismaini, shi saki ya kasu kaso biyu. Mubahun wa huwa talaqus sunna, akwai wanda yake halal ne, shine saki na sunna. Wa mahzurun, da abin da wanda ake ki, ba a so a yi shi, wa huwa talaqul biɗa, shine saki na biɗa. Wa huwa talaqu thalathan, shine saki uku, fi kalimatin wahida, a kalma ɗaya. Mutum saboda ɓacin rai ya ce ya saki matarsa saki uku. Wa talaqi sunna shurutun, saki na sunna yana da sharuɗa. To me sharuɗa, malam? An takuna al-mutlaqa, wacce za a saka ɗin ta kasance, an gane ko, ba ta haila, an ji, ba ta biki, ba jinin, ba ta haihu tana jini ba. In kanat, idan ta zamo mimman tahidu, wato tana al'adar. Akwai matar da a da za a yi mata aure ko al'adar ba ta fara ba, an ji. To in dai Allah ne gabanka, to duk abin da za ka yi, ka tambaya a addini ne Allah ya ce ya ake yin wannan abin kafin a yi. To idan za ka saki mace idan tana al'ada, mai al'ada ce, to akwai sharuɗa. Daga cikin sharuɗan, ka tabbatar ba al'ada take ba, an ji. Kuma mai al'ada ce, idan mai al'ada ce, to ba ta a cikin al'ada. Sannan kuma lokacin da ta yi tsarkin, bayan ta yi tsarkin baka kusance ta ba. Idan bayan ta yi tsarkin ka kusance ta, kar ka sake ta, sai ka bari ta sake al'ada, ta yi tsarki kuma ba a kusance ta ba, to sai ka sake ta, an ji. Idan kuma mai ciki ce, ko kuma wacce Yarinya ce ƙarama bata isa al'ada ba, to wannan ba su da wani lokaci. Me suke in kai ma ba daidai ba kana ya kama baya mahalata sai an yi sakin, to sai kenan sai a sake ta. An gane ko? Ita ba ta da wani abu. To kuma in aka saki mace tana haihuwa, misali yau ka sake ta sai ta haihu, shikenan ta gama iddarta. An fahimta ko? Shikenan. To ita kuma yarinya karama wacce ba taɓa jini ba, akwai su ko? Wacce ko ba ta jini saboda ƙanƙanta, ko kuma a'a a irin abin da Allah ya mata ita ba ta yin al'ada ma, akan same su amma ba su da yawa. An fahimta ko? Ko kuma a'a tsufa ne ya kai munzalin da ba za ta yi al'ada ba, to yaya za ta yi? Da Allah kuna kiyayewa? To ita wacce ba ta al'ada yarinya ce karama saboda ƙuruciya, ko kuma a'a ta tsufa saboda tsufa ba ta al'ada, to za ta yi wata 3. An ji? Duk wacce ba ta al'ada aka sake ta, to wata 3 za ta yi, shi kenan ta gama. An gane? Ita kuma wacce tana al'ada za ta jini 3, ko a wata ɗaya ta jini sau biyu, to ta yi biyu kenan. Wani watan yana kamawa tana sake yin jini, shi kenan ta fita. An kiyaye? To wannan wacce aka saka kenan. To kai ma fa akwai lokacin da kai ma za ka yi taka iddar. Idan mutum yana da mace suka kai huɗu, sai ya saki mace ɗaya. To idan ya saki mace ɗaya, to ba zai ƙara aure ba har sai waccan ta gama idda. An ji? Idan kai haka kana sakinta ka auro wata, to ka haɗa mata biyar. Na? Ko ba wanda ake komai ba, ba ini kenan. Ko da wanda ba ake ba a komai, da Allah kuna ji da kyau? Idan kana da mata huɗu, duk da dai wannan sunnar na ga ta yi expire ko ta haɗa mata huɗu ta yi expire, sai ɗaya ɗaya ku na ba mazaje ba, ai ko da ke yanzu mazare ne da yawa. Ana ji? Idan mace tana ka saki mace, ana fahimta ta? Da ka sake ta, ta huɗu ce, sai ka sake ta, sakin na dawo wanda zai da za a dawo da ita da ko ba wanda ba za a dawo wanda ba za a dawo da ita ba ne. Da ka sake ta sai ka auro wata, sai ta shigo, ita kuma waccan bata gama al'ada ba, a satin sai ka mutu, waccan ɗin can za ta dawo ta yi mata kaba, saboda ba za a yi handin over tsakaninta da kai ba sai ta gama idda. An gane? Za ta ci gado kuma. In matsalar gado ne kuma, idan ka san akwai mazan da saboda baƙin ciki, idan ya ga a cikin matan wacce baya so ta ci gado yana rashin lafiya, zai ce ya sake ta. To musulunci sai ya ce ko da tana gidan wani ta ji labarin ya mutu, ta dawo ta karɓi gadonta. So ai shari'a ce ma ta ce haka. Shi yasa idan mutum yana rashin lafiya, rashin lafiyar da ake tunanin wannan rashin lafiyar mutuwa take jira, in ya sake ta, an gane ko? Ta saku, amma ta ci gado. Shi sa musulunci bai dama kai saki idan baka da lafiya ba, ko mai taima ya haƙuri ka warke, ya haƙuri ka warke tas ka fara fita, ai ka warke tas ko? To shikenan sai ka sake ta. An kiyaye? Na'am. Na? Eh. Eh. Me yasa za ka jira ta? Saboda musulunci bai yarda a haɗa mata biyar ba. Mata ka ce mana. Sosai kuwa.
Idan mutum ya shiga ofis, ya zo ofis ɗinku, sai aka kawo muku darakta, da yana shigowa kawai sai ce da masinjan nan ya buɗe ofis, kawai ya je ya zauna, za a ƙyale shi? Na misali, ni sai aka yi min transfer to office ɗinku as director. Ai akwai wani director a can. Da na zo sai na tarar bai shigo, ya shigo ba, sai na ce da masinjansa, "Buɗe mun office, ni ne yanzu director." Zai buɗe mu? Ko ya sani ba, ba zai buɗe ba. Me yasa ba zai buɗe ba? Akwai wani a ciki. To ita ma matan nan taka, wata ba za ta shigo ba, akwai wata a ciki. Eh, idan an turo takardar da aka bashi, zai zo da ita, wa zai kawo wa? Eh, masinja zai ba? Wa zai kaiwa? Sai ka karasa. Sos. To wa aka ce ya riƙe kafin ya zo? Mataimakinsa. Kai a matsayin ka na darakta da ka zo gurin, wajen wa za ka zo kai mara bayani? Wajen mataimakin? Me za ka bashi? Haka ne ko? Shi ne zai tara jama'a. Lokacin da ka shigo maki nan za ka zauna a ofis ɗinsa, za ka zauna gefe as kai ogansa ne. Amma yanzu da ka zo, kafin ya fahimta ba mamaki sai ya biyanca kama yana sallamar wani. Yana buɗe takardar nan yana gani ba isa ba, sai ya miƙe. Haka ne? Ya ce, "Barka da zuwa yallaɓai." Haka ne ko? Da Allah ka yi haƙuri, wallahi ban san kai ba ne. Ya ba komai, ba komai. Waye zai ce da jama'a duk su zo? Shi ne wannan zai faɗa ko kai? A ai baka zama daraktan ba ana. Ai yanzu shi ne zai yi bayani, ya tara mutane, ya ce an turo mana so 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 gashi, ya miƙe ya sallama kaza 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 kaza. Yana gamawa, to shi kuma ya dawo gefe. Yanzu shi ne zai ce ga yadda za a yi a gurin. Daga nan gurin zai iya cewa a bawa ne, me ake cewa, warning letter. Ana a warning letter tukuna, warning letter, ko ya ce query. An gane ko? Zai iya faɗa. Amma daga zuwansa sai ce da masinja, "Kai, wannan da ofis ɗin director wannan ne, buɗe mu." Ba zai kula shi ba, ba zai kula shi ba. Kai baka san ni, baka san kowa ya ni ba, sai na ruwana da kowa ya kai. An fahimta ko? To shi musulunci kullum abin da yake nema, wato bin channel. Akwai waɗanda sukan yi haka: na sake ki, kada ma a zo a ce da ni ne ya haƙuri, bari na ƙara wata. Haka ne ko? Bari na ƙara wata. To tunda an ce ka ƙara wata, mu fa nan duka bayan musulunci ne mu. Ubangidanmu shine musulunci. Abin da ya ce da mu shi muke yi, abin da ya ce mu bari shi muka bari. Haramun ne kada'an mutum ya haɗa mata biyar. An gane? Kada'an, ittifaƙan, ka haɗa mata biyar ba za a yi ba. To yaya za a yi kan na haɗa mata biyar? Idan ka saki ta hudun, yanzu kana da uku, to ba za ka zama uku ne da kai cir ba sai ta gama idda. Ya kamata a ce in banda abubuwa yanzu da suka yi mutane yawa, ya kamata mutum musulmi ya zama in yana auren mata, in yi haka yau nawa ga wata, ya san matarsa tana da al'ada. Wani saboda tsabagen fahimtar ta ba, in ya kalle ta ya sani. An gane ko? Ka gamsu? Mun je wajen tsayuwa ko? Wa Allah ta kuna ha'idan, Idan za ka sake ta, kada ta kasance tana haila, wala nufasa, kada ka saki mace a halin tana biki, jinin biki, ta haihu, tana shayarwa, tana jini, ka ce ka sake ta, karka yi haka. Wa an takuna fi tuhurin, ta kasance a cikin tsarki, lam yamassa fihi, kuma baka taba ta ba. Wa an yi tsallaka fihi wahidatin, kuma in za ka sakin, kai saki ɗaya. Wa man qala li zawjatihi, wanda duk ya ce da matarsa anti taliqun, ke sakakkiya ce, ko na sake ki, fa hiya wahida, wannan saki ɗaya kenan, ke tafi na sake ki, to saki ɗaya ne. Wata mata ta ce, malam, wallahi saki ɗaya, saki biye min, saki biye min. Sai na ana ce a kira shi, ya ce da ita, kika ce nawa ne miki? Ta ce wallahi saki biyu ne muke. Ce to na sake ɗaya, yanzu nawa? To shin sakin da i na biyu na ukun nan yayi? Bai ba. Ya sake ta, ta gama idda, ana jina, kuma ya ƙara cewa na sake ki. To ai matarka kake saki. Ba ku gane ba? Ai matarka kake saki, wacce ba matarka ba. Kawai na samu matar wani ce ke na sake ki, ai ba ta saku ba. To ta ga idan ka saki matarka saki ɗaya, sai ta gama al'adda, sai ka ce da ita, ta ce ai ɗaya kai mun, ka ce na ƙara miki, to ai sai ka dawo da ni sannan zaka, ko sai ka aure ni sannan zaka dawo da ni. An fahimta ko? Nuruddin, ba gane ba na sosai ba kuwa ba mata. A ka ji magana da na faɗa. Wannan ka sake ta, ta gama idda. Waccan ka sake ta, ba ta gama idda ba. Akwai bambanci. Waccan ba ta gama idda ba, har yau tana jikinka. Wannan ka sake ta, ta gama idda, ba matarka ba ce, sai ka ƙara mata sakin, ka ce na sake sakinki. To ina za shi? Ai matarka kake saki yanzu, ko ba matarka ba ce? An gane wannan abin fa yana faruwa. Amma idan namiji ya yi haka, kar ka gaya masa cewa bata saku ba, i masa shiru tukuna, saboda ya ɗau zafi. Idan ya yi zafi ya sauka, sai ya zo ya ce da Allah da annaba ya haƙuri. Ya ce to menene? Adama ba sakin kai ba. Idan mutum ya saki matarsa, ya sha giya, ya sake ta, ta saku. An ji? Idan mutum ya sha, ya sai fura, sai ya sha, ta yi tsami, bai sani ba ko ya sani, sai ya sha, sai ta yi maye, sai da matarsa ya sake ta, ba ta saku ba. Sai rashin lafiya ta kama shi, sai yana ta surutai, ya ce ya sake ta, ba ta saku ba. An kiyaye? An gane? An fahimta? To kan na rikita ku dai, mu tsaya nan. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya ba mu lada, Allah ya yafe mana. Idan da tambaya a yi tambaya, an babu kuma sai mu yi addu'a.